Al'umma ba a sani ba. Ana kafa kauniya a wasu wurare daban-daban. To a taƙaice, wani Shehu Salga, Allah ya kare da a gare shi, malami ne wanda ya amsa sunan malami, wanda a rayuwarsa, da Allah ya yi min afuwa, zan ɗau wani uku kaɗai in bayani. Nukuda ta farko shi ne garin nan duk girmansa, duk girmansa, wanda an yi malamai da yawa tun kan zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala, akwai malamai a garin. Amma abin da Shehu Salga ya tsaya da shi wajen kula da amana ta ilimi, to wannan muhimmin abu ne wanda a yau ba abin da muke buƙata mu kula da shi irin wannan. Saboda a yanzu gaba ɗaya mun koma kamar ɗan taɓargaza na ilimi. Allah Allah ne mu ji magana ta ilimi, mu buɗe intanet ko mu buɗe littafi mu duba, shi ke nan mun sani ai. Wanda abin da wani mutum Salga ba haka yi ba, tsayawa ya karɓi ilimi wajen masu ilimi. Maulana Shehu Atiku yana faɗa a tarihin Shehu Muhammad Salga da ya rubuta taƙaitacce, wanda a ciki yake faɗa cewa wannan ɗan kaɗan ne na bayan ne kawai ta buƙatar da kace ana da ita, amma ga babban malaminmu Shehu Shehu ne yawa yana rubuta tarihin Shehu Muhammad Salga mai faɗi. Shi yasa da ni da kai mu saurara fitowar wannan tarihi. To a wannan littafin Tasirin Wannan, Shehu Atiku yake faɗa cewa Shehu Malam Salga ya faɗa masa cewa akwai sanda zaman koyarwa yake nema ya ta masa da hankali, saboda akwai wasu wurare a motarsa da suke wahal shi, ya kasa samun inda za a yi fankin gare shi. Ga shi ba malamai, ga shi ba malamai da za shi wajen su masa fanki. Ana nan, ana nan, sai wani malami mutumin Libya ya zo, ya je wajensa, ya ce wannan malamin shi ya fi wannan fankin dukkan wurare har na amince, wanda wannan ya sa har na zauna nake koyarwa. To abin tunani a nan, ‘yan uwa, a yau yadda nake taɓar ƙasa da da'awar ilimi, in mun ga abu da ba mu sani ba, in yana nema ya gagare mu, muka ga bayan da za a yi fassara ba daidai ba, za a gano mu. To abin da za a yi, za a je kasuwa a nemo sharhohi, a zo a duba a gani, a haɗa a haɗa a kayan, a ce haka za a ba mutane. Wanda kuma ilimi ya fice wannan. Ilimi tsayawa ake a yi shi haƙiƙanin yinsa, a karɓa daga ma'abutansa, musamman ilimin addini. Wannan ya kawo lamura da ba su rubucewa suke ake ta tabargaza daban-daban, saboda ba a tsaya an karɓi abu daga wajen ma'abutansa. Galibi ana karɓa ne da ka waje ya fitar da kai, ka siyo kamus, ka siyo Lisanin Arab, ka siyo Tajul Arus, don ka gani ma'anar wannan kalma. Shi ke nan kuma gobe ka fito ka faɗa mutane ka karɓa wani wanda suka iya ka karɓa ba. Sauran ilimai ba ilimin addini ba, ana bisa haka. Yanzu dan ba san wata kalma ba a ilimin likitanci, zuwa za ka samo dictionary dan ka duba ka gano, shi ke nan ka zama likita, ko sai ka je wajen likitoci sun koya ma, sun gwada ma, sun gwada ka, sun tabbatar ka yi. Wannan nukuda ce babba, ‘yan uwa, da wajibi mu gane. A yau ƙoƙari muke mu karɓi ilimi a tsaitsaye, wani kawai a waya, wani a talabijin, wani a rediyo, wani gashi nan daban-daban, wanda wannan ba tsarin addini ba, ba tsarin ilimi ba. In mun duba wannan yadda wani Shehu Salga shi ne abin da yake wani ka tsaya ka san ilimi ta fuskar karɓa da ma'abotansa, su ma bayani yadda har za ka gane, in ya so kai ma ka yi wa wasu bayani domin su gane. Da haka ake da an hutu. Yadda Allah yake faɗa mana a Qur'ani: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Domin yanzu abin da nake narudduhu ila al-kutubi la ila alladhina yastanbitunahu. Wannan yasa muka faɗa a cikin duk abin.
Abu na farko kenan. Abu na biyu da nake so mu kula da shi a kan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala shi, tun da aka yi Shehu Usman, Allah ya kare da a gare shi, a ƙasar ba a yi wanda ya tashi tsaye ba ya ce sai an raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yadda da duk wata bid'a ba a addini irin Maulana Shehu Sallallahu. Masana tarihi sun tabbatar da wannan. Ya tsaya akan wannan, kuma ba abin da bai karo da shi ba, ya yi karo da wulaƙanci, an doki almajiransa, an ɗaure su a kan wannan cewa dole a tsaya a bi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nisanci duk wata bid'a. Wanda la'ala wasu ba sani ba, farkon ma abin da ya faru a gidanmu ne, a kan janazar kakana ne aka yi abin da aka yi. Wasu cikin almajiran Shehu Salga duka aka yi su, wasu aka ɗaure su. A sannan yadda ake ba mu labari, mai babban ɗaki ta wakaci ta ce da sarki Kano da sannan bai kamata a shiga wannan ba, ba ruwan ka da girma malamai da ka sake su. Sannan aka sake su, wanda waɗanda aka ɗaure a sannan wannan malaman da yanzu muka fi jin sunansu, wannan iyayen nan suna ƙananan almajirai a gaban Shehu Salga, saboda almajirai Shehu Salga a iya cewa hawa uku ne: akwai na farko manya-manya, akwai na tsakiya, akwai na daga baya na ƙarshe, wanda kusan duk mahaifan kusan na daga baya ne, na ƙarshen ne ko na tsakiya. A cikin su akwai wanda suke na tsakiya, akwai wanda suke na ƙarshe. Ko babban abin dubawa a yau, babban abin dubawa a yau, tsarin da Maulana Shehu Salga ya dora ma a kai na abu da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda Shehu Usman dan Fodiyo ya yaƙi a kai, yanzu gaba ɗaya an rusa a gari, kusan an rusa wanda suke da awon mabiya ne gaba ɗaya an bar wannan tsari. Kuma gaskiya ni babban abin da nake ji shi ne, a gobe in mun haɗu da wannan shehunan namu, wannan iyayen namu, me za mu ce musu? A gaban mu an yi wannan, a gaban mu ana yin abin da ake, to kuma ya baya za ta zo? Kuma gaskiyar lamari, yadda na sha faɗa, laifin mafi yawa yana kan, saboda hatta wasu littattafan da malaman mu suka akan lalle a tsaya a tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka je kasuwa da miliyan 1 ka ce a ɗauko ma, da kin za a ɗauko ma, sai dai Allah ya sa wani ya mutu an fito da ita a tarkasa ana sayarwa. Amma yanzu ka ce kan ina Sabilul Muhtadin na Shehu Mahmud dan Hassan Salga, wanda a cikin dama babban bayanin da yake shi ne cewa a Shehu Salga Allah ya azurta mu da shi mai bin sunan manzon Allah, mai bin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina wannan littafin yake? Yawa ba su san shi ba, ba a san shi ba gaba ɗaya. Kuma a gaban mu ne. Wata himma muka na akan cewa littafin nan ya fito ya shiga hannun jama'a, in ya so mu ware wani lokaci ba na koyar da al'umma, na koyar da jama'a, don a san akan me muka taso, a san akan me muka taso. Duk tsare-tsaren da muke bi da aka gane mana a yanzu bari ake muna ke muna. Akwai kakan jagoran Khalifa, shugaban majalisar shura, gashi malami ne muka fanni ta farko ta fannoni daban-daban, dan ana ganin shi wajen ɗebowa daga ilimai daban-daban a wakacinsa samun kuma sa Kano da wuri, amma ya zamo biyayya, haɗa kai yake da Shehu Salga. Aka tambaye shi, wasu da suke kusa da shi suke tambayar sa cewa, ana gata mana, ga matsayin da nake ganin ka da shi, amma wannan malami mun ga kana kin sa, muna ganin wasu fannoni na ilimi ma da kake da su kamar shi babu a wajensa. Sai ya ce, ai abin da yasa nake bin sa saboda na Allah ne, saboda na Allah ne shi yasa nake bin sa. Kaga wannan wata babban magana ce wanda za mu koyi darasi, wanda duk yake na Allah shi ya cancanta, ba don komai ba. A yau mutane da yake an koma bukukuwa, an koma Mata, an koma gun samari, yara da sauransu. Iri-iri a gidajen mu ko kusa da gidajen mu za ka ga ana maganar sadaka uku da sauran irin wannan. Wanda abin da Shehu Muhammad Salga ya rayu a kan yaƙi da shi, yadda Shehu Usman ɗan Fodio shi ma akan haka yake. Da sauran abubuwa da yawa. A wajen an yi maulidi na Shehu Usman, aka gayyace da aka ce ni ne shugaban zama. Nake faɗa a wajen maulidin, na ce na tabbatar da wani abu. A yau in Allah ya tashi alkiyama muka je ga mu ga Shehu Usman, ga wasu masu da'awar cewa su ne nasu, to wallahi sai ya fara zuwa wajen mu kafin ya je wajen su. Saboda mu ne muka riƙe abin da yake kai. In abin da yake kai za ka kasa 10, masu cewa su ne nasa ba sa musu abu a ciki. Amma mu ba duka muka dace da shi ba, amma fiye da bakwai muna tare da shi. Wajen ba za shi ba wajen mu ba. Shi yasa ba ni da kokwanto a kan wannan. Abu na uku da nake so magana kan Shehu a Salga, Allah ya kare da shi, shi ne irin tsayawa ne a kan yaɗa ɗariƙar Tijjaniya. Ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya, almajirinsa babba Shehu Malam Tuba yake faɗa mana cewa in ka duba salsala mafi yawa wanda suka riƙe da ɗariƙar Tijjaniya a ƙasar nan, za ka ga tana komawa ga Shehu Muhammad Salga ko ga almajiransa. Shi yasa gaskiya lamari a nan babban darasin da za ku ɗauka. Ɗariƙar Tijjaniya dama ta zo tun farko ta bin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ta bin manzon Allah. Yadda Shehu Sufyan yake faɗa a wata kasida tasa cewa wa ya qaumi hal min munsifin fa yara hudan wa yasma'a qawla shay'in min bayni ayani laqad qala qawlan la maqalata ba'dahu ala wa la tasqu ila qawli fattani zinu kulla qawlin zinu kulla qawlin ja'a minni ilaykum bi shar'in fa inna shar'a qawmi zalik. Wani Shehu Tijjani shi ya faɗa a Jawahirul Ma'ani yana nan wannan na ƙa'ida azima. Muna da ƙa'ida babba, shine magana ta kowa in ta saba da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta bace. Shehu Usman dan Fodio wanda yake haɗa zamani da Shehu Tijjani, domin tsakanin su za a wafati shekaru 2. Wani Shehu Tijjani wafati 1230, Shehu Usman dan Fodio ya wafati 1232. Ya tsaya a ƙasar da ya yaƙi wajen tsaye da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka ga littafin sai ya sunna, babban abin da ya sa a gaba ke. To sai Allah ya kawo babban halifa Shehu Tijjani, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, wanda yake faɗa cewa gaba ɗaya a ƙyale komai in ba tsarin manzon Allah ba. Yake faɗa a nasbati la bayna wa ghayrihi yarahu nabiyu ghayra ayni amani ayana su hallul hazza wa kafu Muhammad wa illa tarawni dahra jalla bala. Da Kano ta zama a wannan lokacin, Shehu Muhammad Salga ya shimfiɗa abin da ya shimfiɗa. Ya samu gaggan almajirai na bayansa wanda suka riƙe wannan, sai ya zamo Kano ita ta yi fice wajen bin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, saboda abu biyu ya haɗe. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da ya bayyana, malamin shehunan sun yanke abin da suka yanke na hanyar tafiya zuwa ga ya rage kaɗan a buɗe ƙofa, amma ba samu buɗe ƙofa ba sai a hannun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Shi yasa kamar mutumin da ya zo ne daga Abuja, ya gama hanya gaba ɗaya ya zo Kano, amma sai ya sami gate. Ga gate nan a unguwa uku, ko ga gate nan a nan ka shigo Audu Bako Secretariat, an ce ba a shi. To kaga duk ka gama tafiya ne, ka gama wahala, abin da kake jira a ku. To kakkan shehunan mu nan sun yi aiki irin su Shehu Mijin Yau radiyallahu ta'ala, sun ɗora bayan Allah kan hanyar Allah. Ya rage kaɗan a buɗe, aka kasa samun mukullin, sai da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya zo, shi ya zo da mukullin kuma aka buɗe. Shi yasa Kano ta fi ɗaukaka in dai a maganar faira ce. Wannan yasa Kano ta fi ɗaukaka in dai maganar faira za. Kuma wajibi ne akan mu ƴan uwa mu dawo kula da wannan tsarin. A yau tana buƙata irin wannan littattafai na gaggan malaman Na gaggan shugaban, na gaggan iyayen mu fito da su ga jama'a su san mece ce madogaran, su san a kan me yake. Na tabbatar in muka bar tsarin shugaban nan namu, to mun yi babba asara. Ba kawai suka tsaya a kai ba da hujja, ba mu ce masu mai ba ne, amma duk abin da suka tsaya a kai sun nuna mana hujja, kuma mun gani mu kanmu a yanzu duk abin da suka kawo hujja a kai za mu iya kawo wata hujja ba a kan wanda suka faɗa. Shi yasa amma babban abin da yake damu nokewa yake ja baya ake mana abin abubuwa daban-daban a tafiyar ba daidai ba. Ba na manta wajen shekara 10 matar Maulana Shehu Sani kafin ga kai wa fati. Yara suka ɗauki gawar suka sa a mota suka tafi suna zikiri. Suna zikiri. A'a, Shehu Sani kafin ga wanda ya ake na sunniya shi ne za ku ɗauko matarsa ku tafi kuna wannan wanda a ciki ya bayani cewa wannan ba tsari ba ne gaba ɗaya, wanda kuma ba wai shi kadai ya faɗa ba. Ga shi nan a littattafai da in ka koma miya na wani sharisi wanda shi tun da 914 ma yi wa fati an yi bayani. Amma yau abin da ake yaudarar mutane saboda an koma bin addini da son zuciya, sai a ta kiyasi da son zuciya, shi ne cewa to zikiri zikiri akwai inda ba daidai ba, ba akwai ba daidai ba. Ai karatun Qur'ani gaba ɗaya ya fi komai. Me aka ce? A ƙaramin ma kuma abu ne rabbi wa musashi. Ba san da ɗan adam yake samun kusaci da Allah irin in yana sujjada. Amma a halin sujjada ne aka faɗa? Nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an wa sajida. Akwai magana da kai Qur'ani? Ba magana da kai gaban Qur'ani. Maulana Mushaw a cikin bai bayanin wannan a wata ra'iyarsa da yake faɗan hujjojin ɗariƙar Tijjaniya, ya ce mu ɗan ɗariƙar Tijjaniya kan wani ya ce wai muna fifito na abu akan Qur'ani, wallahi bai san mu ba ne. Ai mun san Qur'ani gaba yake da komai, zancen Allah ne. Amma Qur'anin aka ce kuma sanda ka fi koyaushe kusaci da Allah kakka ce shi za ka karanta. Shi yasa lalle ƴan uwa mu dawo mu fito da abin da magabatan mu suka bar mana domin mu sami tsira. Kan mu zo gobe mu je ga mu ga su su nuna ba san mu ba. Saboda matuƙar abin da muka suka bar mana ba mu riƙe ba, to me ya dangantaka mu da su? Ai ba mu da wata dangantaka da su. Babban aikin mu riƙe abin da suka bar mana. Allah ya mana jagora. In Allah ya da babban abin yi wannan muharara da aka nemi a gabatar da ita, za a sake rubuta ta, a rairayo ta, a nemi izini daga iyalin Maulana Shehu Mahmud dan Hassan, babban almajirin Shehu Muhammad Salga, cewa littafin Sabilul Muhtadi ko shi a fito da shi, wanda a yau da buga shi ya kai shekara 50 da wani abu, amma ba a sake bugawa a garin. Sai da tafiya yake kawo mana iri daban-daban, ga da manyan malaman ba mu kula da su ba, sun kare suna ƙara ƙarewa saboda rashin himma. Allah ya mana jagora, Allah ya mana afuwa, lokacin ya kure gaba ɗaya. Allah ya mana jagora, Allah ya amfana da mu, Allah ya ƙara mana san Shehu Ibrahim da rage da mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, a zauna da Allah, a zauna. Akwai ta'aliki wanda zakin faiba Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula zai gabatar cikin minti 5. A zauna. Gobe ƙarfe 10 na safe akwai Sayyid Munir Adam Koza, akwai Ustaz Abubakar Manatai, akwai Barista Habibu Dan Almajiri, akwai Dr. Yusuf Isa Rabi'u Lali, akwai Dr. Umar Muhammad Kai. Su ne za su shayar da mu a cikin wannan ɗaki. Saboda a yi da a zauna. Zan miƙa wa mai girma shehi domin ya gabatar da ta'aliki a kan wannan takarda.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, bayani akan wannan malami ko ta'aliki akan magana akan wannan malami wanda kamar da malami ya ce malamin malamai, Maulana Shehu Malam Salga. Babu shakka Kano ta samu alfahari da Malami ne, kamar yadda malam ya faɗa, mai tsoron Allah, mai tawazu, domin bai kace ba sai da ya zama har ya taɓa ɗaukar karatu a wajen mahaukaciya ‘yar wani malami. Tare da girman da nasu da shehunan nan da suke almajiransa, ana karatu mutu sanar hali. Sai aka zo wani kalma da shi wani likita wata wala karfai, idan za a yi aure, wanda zai aure da mace kuma shi ke son ta, kuma tsakaninsa da auren sai ya ce na ɗaura na karɓa, ya halatta. To wannan kalma haka ake fasara ta. Da shi malam Halilu, shi malam Salgai na karatu, shi wata mahaukaciya za ta ce, sai ta ce wali gunda, shi zai bayar, shi zai karɓa. Sai malam zai ce kun ji sunansa a wajen wannan mahaukaciya. Shi malam ya ji sunan kuma ya karɓa, kuma ake karantar da shi, shi ne wali gunda, shi zai ba da matar kuma shi ke so, na ɗaura na karɓa. Haka yake, kamar da mahaifin yake gaya mana, ya ce wannan bawan Allah ya yi wa ilimi hidima kuma ya yi aiki da ilimin da yi, domin duk abin da malam Salga ya zama har yau kan rage ba mu labarin saboda san koyarwarsa ya zama a aikace ke yi. Ana karatu sai suna zaune, sai wani mutum ya zo sai ya ce aka rauka lawo gidana na tashi ba komai. Sai malam Salga ya ce a je a kira wata hadima a gidan wacce take kula da abincin gidan. Sai ce muna da rabo abinci, ita ce da akwai. Me ya rage? Ce muna da kwano 10. Sai ce a ɗauko a bashi. Sai aka ba wannan almajirin kwano 10. Kashe gari an mana karatu da rana, sai ga wani bako, sai ga wani mutum daga wani kauye an aiko shi. Isha kan kawo ga buhunhuna da aka aiko da shi guda 10 kawo maka daga gari kaza, almajirai da suka yi noma suka fita zakka suke kawo maka. Amma buhu 10 nan an samu tsautsayi, na je zan tsallaka ruwa a ciki sai buɗe su ne ya fada ruwa. Malam ta cewa haka aka yi ba. Ba haka aka yi ba. Ya aka yi shi a ce zai kira wata. Ke ba ina bakon da nake da kuke ki bashi hatsi kwano 10, kin bashi? Ta ce eh. Nawa kika bashi? Ce kwano 9. Na rage da ya ce kin ji da kike mana asarar buhu. Ka ji wata ce asarar buhu ba ya kai ne ba ne ba kai ne ke mana asarar buhu. Shi ba da sai. Saboda haka malami ne yan uwa wanda yake wato kamar yadda malami ya faɗa, duk abin da yake matsaya ta shari'a kan da yake baya tsallakewa. Kuma sai yake ga mana shi abin da sai yake so a koyi da shi malam Salga karatu yayi ba na certificate ba. Sanda shi malam Salga yake karanta Mukhtasar Khalil, sabbi ne da shi. Mukhtasar Khalil ya fara da ya ƙulun fakir, to ya ƙulun sai ya faɗa su dubu. Kowace kalma sai malam sai shi wani ya mai ta, sai shi malam Salga ya mai ta so dubu sannan shi gaba. Sai yake gaya mana yake cewa yadda kai ya Fatiha haka shi wani ya iya Mukhtasar Khalil. Shi yasa almajiransa waɗanda suka shayar suka yi karatu a wurinsa suka zama fice, suka zama abin mahallin shahidi. Sai da shi ya ce malam Salga da yake da wani abu lala yake shi malam Salga da yake da wani abin sha'awa idan ka kusa karo kallon na tambaya a sha'anin addini, sai shi malam Salga ya sun da kansa ya faɗi ba ka amsa, ya ce a cikin Mukhtasar Khalil a jikin alawali. An gane ko da kai kayi tambaya sai sun fi da kansa, amma sai baka amsa to alawali. Da kai masa tambaya sai shewa ne sun fi da kansa, sai shewa Salgai sun fi da kansa. Can an jima sai ya daga sai baka amsa a sani yake. Sannan ya sun ya duba lawali da ya daga a sani ya gano karatu. Ya ce idan ka tambaye shi ya sun fi da kansa, ya daga kansa ya dawo da shi, in ya baka amsa a duk mutum zai ba magana. Wani littafin za ka je ka duba, amma ko a shi ne ka zai ba wannan magana. Duk ya gama dube ta a cikin wannan, ashe ba tun ma akwai kwamfuta. To haka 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 yan uwa, haka shi ma shi sa yan uwa kamar yadda malai faɗa, idan an ce da ilimi ne, almajiran da suka sha a wannan gidan suka zama mahallin shahidi a duniya ma. Na taɓa ba da labarin wata rana sai mai hula ya ce sun je aikin haji, sai suka fita Masar. A Masar sai suka shiga wajen, sai ya haɗu da wani mutum a Lagos, ya yi karatu a Masar, ya iya larabci, sai suke magana da larabci. Sai shi da Allah idan mun je za mu tafi, kafin mu shige daga Masar zuwa Saudiya akwai malami na da zai karatu a kusa, tunda za mu kwana 2 mu je mu gaishe shi.
Ce za ka to ka'idar Masar aka karatu aji, aka yi karatu a soro kamar yadda yake. To sai suka ji aji, sai suka karɓa an gama, amma yana can gidan ana karatu soro. Sai suka je gan shi, sai ya ɗauko buzu aka shi kula masa shi kushe shi bai san shi ba, sai ce ya zauna a ƙasa. Amma da shi ba da zarga. Sai aka kan ana karatun mutasar. Shikenan sai bayan kuma gaisawa shi wani abokina ne kaza kaza kaza. Sai ce to waye ne karatun gaba? Sai wani ce ni ne, na za ka tashi wani makari a yi. Sai shi ya ce mu ɗala mutuwa bi jami lil makari lahu wa lil makari lahu zalika za ta azara min al makari alayhi. Sai ba ce a wannan ko waye wannan ba ku sai da shi ba. Ba san da ya karatu a nan azara ba ce a shi ya ce da taɓa zuwa azara kai. Ai aka yi ai na kusa kusa wannan mutum littafin wato hadisi da ke bayani idan a babun adali idan ka kai kara da alƙali ka ce kana mutum kuɗi sai ka shaidu kuɗi sai ce da shi sai ce da suka ce eh mu ne shaidu ma ne ya mu wani kuɗi alƙali ce na je a ji a gida bayan sun fito sai suka ce ƙarya suke yi. Sai shari'a ta ce to wannan shaidu sai su biya kuɗin. To shi wannan da aka ce biya kuɗin ya samu ya ce da mai musu kuɗin kai je kauje shaidun ka je kauje shaidun su biya ka domin ko da na biya sai su biya. Shi ne walin makari a kai ba da zuwa dan bil makari da sai ce ke walin makari ne zalika za ta azara da shi ma ne wanda mai neman kuɗin ma ya samu ya wajen su ya ce kai ku biya ni saboda ya ga wancan mutum ba ya da lafiya ko ba ya gani sai ya wajen shi ma su biya shi. Shi ne abin da shi wani ke faɗa. Shi ne sai ke cewa ya ce wannan ya ce ni a wajen wanda ne karatu malami na a nan Kano yake shi ne malam Sallah. Ya ce kai wannan lalle kuwa ya iya karatu domin na ga almajirinsa ya san mutuwar da ne. Ko da daga ce wani nan a ƙoƙari kamar da aka faɗa waɗannan abubuwa da za a yi wannan satuka abubuwa da na majin karatu ce bayani akan malaman Shehu almajirin Shehu Ibrahim. Duk waɗannan ba takamar su Shehu Ibrahim, almajirin Shehu Ibrahim. Saboda idan baka san Shehu Ibrahim ba to kalli waɗannan malaman. Ai da gani kai ka san. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Allah ya saka jama'a zauna a yi ladabi ba a addu'a ba ku saurara ga shugabanni a zaune baya cikin ladabi mutane su tashi ku zauna. To alhamdulillah, kamar da ake gani an zo ƙarshen zama. Muna gaya wa jama'a cewa waɗannan lakcoci dukansu suna kan shafinmu na Shura TV a Facebook, Shura TV. Da Allah idan an karanta a yi mana like ko a yi mana comment. A da izinin shugaban zama, mataimakin shugaban majalisar Shura, zan miƙa abu magana ga mai zuwa honorable commissioner na Science and Technology, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, cikin minti 2 ya yi jawabi ko sai ya addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Iyaye na, malamai na suna yi da riƙa da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ba malami ba ne ba, ni almajiri ne. Amma babban abin da nake so in gaya mana shine Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala gaskiya ne, aljanna ma gaskiya ce, bauta ma gaskiya ce. Wannan harka ta sufaye ta dariƙa harka ce wacce take daɗinta ba zai iya misaltuwa ba. Yanzu kwanan nan na ina karatun tattalin arziki, ina yin karatun sararin samaniya. Wannan karatun da nake na sararin samaniya, ban taɓa fahimtar hadisin annabi da yake cewa aljanna talaka ta kai girman duniya ba, to sai yanzu. Idan ka samu masu ilimin physics manya irin su Einstein, su Hawkins, za su gaya maka cewa wannan duniyar irin ta akwai ta a sama ta kai tiriliyan 3 a yanzu wacce duniya suka iya gani da telescope. Taurari da suke sama wanda suka rinka duniya su miliyan 1.300 sun fi tiriliyan 3. Wanda yake in aka ɗauko mutanen duniya tun daga kan Annabi Adamu zuwa yau, ba za mu ɗau 1% na abin da aka gani a universe. To da gani ma sai ce wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana Iya abin da tunaninmu zai ɗauka. Wannan duniyar tamu da muke ciki da universe, idan kana so ka ga ƙarshen Milky Way inda muke ciki a universe, akwai irin mu galaxy galaxy, akwai mu ƙwaya biliyan 10. Kun fahimci me nake nufi? To wannan galaxy din inda muke yanzu, inda duniya take tana cikin solar ne. To inda solar take shi suke cewa Milky Way, inda an gan shi a na'ura ko yanzu ka shiga za ka gan shi. Sai ka yi tafiya haske, gudun haske shekara biliyan 100 za ka je ƙarshen sa. Kun fahimci me nake nufi? Hadisai hadisai ina nufin wannan maulidin ya ce shaida ne ba kujerar da ba zan zo in samu kai al'amari. Sai na koma wannan hijawai da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya shekara 70,000, ya shiga can ya shiga, dukkanin su suna nan. A jiya da shekaran jiya Hashim Alganimi ya rawaito, ya rubuta, an publish takarda cewa physics, science, ba wai mu ba a science muke ba, mu fara tarihi. Science sun tabbatar da cewa ɗan adam ya mutuwa ba mutuwa yake ba. A jiya jiya, a shekaran jiya aka yi publishing paper, sun gano da cewa mutuwar ma illusion ce. In ba ya ne sai ganin mutum ya mutu, amma mutum wani waje yake tafiya. To kun ga wannan shi yake tabbatar mana da cewa wannan dalila ta mutu sufaye. To za a zo lokacin da in kai ba sufi ba ne ba ma ba za ka san me ake yi a duniya ba. Babban abin da kawai mun ƙara mana da shi shine mahaifina ya gaya mana cewa da ɗin duk inda ɗan Tijjaniya yake baya yunwa. Duk inda ka je da duk garin da ka je inda da ɗan Tijjaniya to ba a ba. To irin wannan abin ya kamata ku zo mu koyi da magabata. Shehu Ibrahim an ce in ya sa riga baya maimaitawa, to ba wai rigunan ne na kwana 365 ba, a'a, tsabar tsoron Allah ne da ya Allah cewa in ya bayar ba Allah zai ba shi. Saboda haka mu ɗau abubuwa ƙwaya biyar wanda ni ina ganin da shi ne Maulana Shehu Ibrahim za mu fi koyi da shi. Magana ta ɗaya, akwai jajircewa. Ba a taɓa ganin talaka kuma jajirtacce ba. Idan kana jajircewa ba za ka yi talauci. Shi ma Shehu Ibrahim matsayin da muke ganin ya kai, to akwai jajircewa a ciki. Akwai maganar haƙuri wanda yake yanzu da aka gaya mana cewa baya kishi ma da malamai. To sai mun sa haƙuri, inda haƙuri yake hasada ba za ta zo ba, ƙiyayya ba za ta zo ba. Akwai kuma maganar gaskiya. To muka sa wannan abun a gaba, ko muke yarda da cewa ita fa ɗabi'a so take ta tsarkake zuciya, tsarkin zuciya shine ɗabi'a. Mutum ya mai da harkokin Allah da manzon Allah da kuma tunaninsa na lahira da na duniyar ma da kuma yin abu tsakani da Allah, to shine babban wannan tsarkin da muke so mu cima. Da wannan nake cewa wannan dama da aka bamu, na gode. Allah mai da kuwa gida lafiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba mana ku, Allah ya sa mu duka fahimta addini, Allah kuma ya haɗa mu a darus salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina gayyatar Dr. Sunusi Muhammad Kani ya zo ya bayar da addu'a ta rufewa. Jama'a, gobe ƙarfe 10 jigajigan malamai za su zo su jijjiga mu a cikin lamarin Shehu da wannan ɗariƙa ta mata Tijjaniya, ƙarfe 10 na safe gobe. Allah ya kai mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shehunai za su fita, Allah an bayar da hanya a hankali, Allah ya saka da alkhairi. Gobe ƙarfe 10 a duba wannan program sai gaba ki ɗaya a Shura TV kan Facebook, a yi sati Shura TV, Shura TV. Duk wanda ya gani Allah ya yi like, ya danna like, ya kuma yi comment a kai, ya kuma yi share da program ɗin. Allah ya saka da alkhairi.
Bari mu ga tafiyar shi halifan mu. Mu ma sai mu ɗauko.
Ya gwani, ya gwani.
Kowa ya fito.
Allah. Allah ta taimaki dakta. Allah ta taimaki dakta. Wani ne Allah ta taimaki dakta.
Allah ya maimaita.
Amin dakta, amin dakta, amin dakta.
Ya Arabi. Ya ake ciki? Sai da safe. Ya biya.
Okay, ita za shi.